Idan dai ba ku mance ba, mun kawo muku labarin wannan yarinya mai suna Aisha, 'yar kimanin shekaru 17, da mahaifanta sun ka yi mata auren dole da wani dattijo wanda kusan za ta kira da kusan warin kakanta a wani ƙauye da ke jihar Sokoto. Wanda bayan ta kawo koke ne a hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, akan ita a lambaran ba ta son wannan tsoho da an ka aura mata kimanin shekaru 3 da sun ka wuce baya. Wanda hakan ne ya sa ita wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin kiran a shi mijin nata da kuma uwayen yarinya, inda an ka tattauna an ka samo bakin zaren domin walwale shi. Wanda tuni dai a kasancewar kamar yadda ta faɗa cewa a shi wannan miji nata asiri ya yi ma mahaifanta, wanda ya sa dukkanin abin da ya ce su yi dole su yi shi. Kuma har ta shiga cikin wani yanayi na rayuwa inda akan ɗaure ta a cikin akurkin kaji tare da bata abinci kamar wata dabba. Bayan tattaunawa mai tsawo wanda ya sanadiyyar ganin cewa ita ta riƙe wuta cewa ta dolen dole sai fa an raba ta da wannan tsoho, domin ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa, ko ba ta son ganinsa, kuma in dai suna tare babu abin da ba zai iya kasancewa ba ne. Wanda hakan ya sa ita wannan ƙungiya ta shiga ta fita domin ganin cewa an samu sasanci a wannan al'amari, wanda ƙarshe shi kan shi mijin nata ya hito ya bayyana cewa to da ta jefa kanta cikin wani yanayi gwamma ya sawwaƙe mata. Wanda hakan kuma ta kasance. Kasancewar wannan ƙungiya tana fafutukar ganin cewa ba wai a raba 'yan uwa ba ko kuma tsakanin wani da wani ba, ya sa shugaban ƙungiyar ya jagoranci tawagar a 'ya'yan ƙungiyar sun ka zo har ƙauyen su wannan yarinya da ke jihar Zamfara, inda an ka danƙa ta ga iyayenta tare da umurtarta ta nemi yahiya ga ita mahaifiyarta da kuma a ƙannen babanta, kasancewar mahaifinta ya yi wafati. Bayan ta nemi, kamar yadda za ku gani, ta nemi ita wannan yafiya, kuma mun tattauna da su 'yan uwan nata da kuma mahaifiyarta da ma ita kanta yarinyar akan irin yadda ta ji ko in ce sun ka ji a aikin wannan hukuma. Ga dai cikakkiyar yadda wannan zama ya kasance a gidansu wannan yarinya tare da 'yan uwanta baki ɗaya.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara, mai girma Chairman Ɗan Master Janyau, tare da Hajiya Aisha, wadda aka zo hannunta ita wannan yarinya mai suna Aisha, wadda ake ta taƙaddama akan zamantakewarta da aurenta kuma da matsalar da take fuskanta da ahalinta, wanda aka kai ƙarshe a wannan rana. Masha Allah.
Alhamdulillah, kusan dai mutanen duniya daban-daban sun ta kiran mu akan wannan matsala. Kusan ko yau daga Abuja akwai wani lauya mai wanda yake yana aiki a Federal Government, kuma yana aiki a Federal High Court, kuma shi ma ɗan human right ne. Yau ɗin gama ya kira ni, suna bibiyan mu kan matsalolin ita ainihin Aisha, da inda muke da inda mun ka tsaya da inda muka kai ƙarshe. So dama abin da ya sa mun ka tsaya, mun san ita haihuwa ba wasa ba ce. Mahaihi ba a yi mai kama karya, ba a yi mai kama in keta. Idan mun ka ce mu yi haka nan, ba mu taimaki Aisha ba, ba mu taimaki kanmu ba, kasancewa mu duk musulmi ne. Mun tsaya ne mahaifanta an masu ba daidai ba. Su ma wani lokaci wani ɓangaren akwai inda sun kaɗan saki doka, amma sakin dokar ba na ganganci ba ne. Sun yi ne don su yi saving ɗinta. To amma alhamdulillahi sun fahimce mun fahimce su, kuma an cimma matsaya. Mun ba su lokacin da sun ka ce mun ba su haɗa 'yan uwa gabaki ɗaya su yi shawara, ba su ɗauki Aisha kawai su je da ita gida ba ran wani ya ɓaci. To kuma alhamdulillah tsakaninmu da su mun fahimci juna, kuma dama ƙudurinmu mu bi abun a addinance, mu kawo Aisha gidansu ga mahaifanta su karɓe ta, su yahe mata duk laihin da ta yi, da mahaifiyarta da mahaifanta su sake wata sabuwar zamantakewa Saɓanin a ce mu ɗauko da ƙarfi mu kawo mu ce sai ta zauna. Duk da doka bata hana, bata ba kowa dama ba cewa ya kori wani ga gari ko ga anguwa ko ga gida. Amma dai tun da harka ce ta addini, to addini ya ba dama idan ɗan uwanka ya ɓata ma rai ka ce ba inda hake. So bisa ga wannan, Allah ya sa mun cimma nasara, mun roƙe su kuma mun jawo hankalinsu kuma sun gamsu, ko mun zo mun daidaita ta da su. Kuma yau gata da ni da ainihin ma'ajinmu ta mata, Hajiya Aisha, wadda ce mai kula da ɓangaren mata, ita ce mai aje mata sadda sun ka faɗo hannunmu a gidanta ko a gidansu. Alhamdulillah, ƙudurinmu ya cika yau wannan rana. Muna gode ma Subhanahu wata'ala, wanda shine sarkin kowa, shine da ikon komi, shine ka hisabi kan abubuwan da mutane sun ka aikata zaman su na duniya. Muna gode mashi, gare shi makoma take domin sakamako. Allah ya sa mu dace kuma ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya ƙara haɗa hankulansu. Kuma insha Allahu ba nan mun ka tsaya ba, muna bibiye da zamanta cikin gidan da rayuwar da za a gudanar. Mun zama intermediate tsakanin mu da mahaifanta, kamar yadda duk matsala al'adar mu ce, in matsala ta zo a wurin mu ba mu fatali da ita mu sake ta a banza. Muna biye da ita in Allah da har ƙarshen rayuwar mu ko ƙarshen ikon mu ko ƙarshen mulkin mu. Ko da mun sauka, 'yan bayan mu za su zo, muna barin record. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya saka mu kowa da alheri, muna godiya. Kana muna faɗa masu biyan mu ko masu sauraron mu ga inda mun ka tsaya, kuma muna gode ma mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen tsallake da na Najeriya da na Zamfara. Allah ya saka musu da alheri bisa ga gudunmuwar da suke bamu da goyon baya da kuma irin suka hito a mutu ko a rai kan matsalolinmu. Allah ya saka musu da alheri, Allah shi biya su, muna godiya. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna tare da shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara, mai girma Chairman Ɗan Sule Master Janyau, tare da Hajiya Aisha, wadda aka zo hannunta ita wannan yarinya mai suna Aisha, wadda ake ta taƙaddama akan zamantakewarta da aurenta kuma da matsalar da take fuskanta da ahalinta, wanda aka kai ƙarshe a wannan rana. Masha Allah.
Alhamdulillah, kusan dai mutanen duniya daban-daban sun ta kiran mu akan wannan matsala. Kusan ko yau daga Abuja akwai wani lauya mai wanda yake yana aiki a Federal Government, kuma yana aiki a Federal High Court, kuma shi ma ɗan human right ne. Yau ɗin gama ya kira ni, suna bibiyan mu kan matsalolin ita ainihin Aisha, da inda muke da inda mun ka tsaya da inda muka kai ƙarshe. So dama abin da ya sa mun ka tsaya, mun san ita haihuwa ba wasa ba ce. Mahaihi ba a yi mai kama karya, ba a yi mai kama in keta. Idan mun ka ce mu yi haka nan, ba mu taimaki Aisha ba, ba mu taimaki kanmu ba, kasancewa mu duk musulmi ne. Mun tsaya ne mahaifanta an masu ba daidai ba. Su ma wani lokaci wani ɓangaren akwai inda sun ka ɗan saki doka, amma sakin dokar ba na ganganci ba ne. Sun yi ne don su yi saving ɗinta. To amma alhamdulillahi sun fahimce mun fahimce su, kuma an cimma matsaya. Mun ba su lokacin da sun ka ce mun ba su haɗa 'yan uwa ga baki ɗaya su yi shawara, ba su ɗauki Aisha kawai su je da ita gida ba ran wani ya ɓaci. To kuma alhamdulillah tsakaninmu da su mun fahimci juna, kuma dama ƙudurinmu mu bi abun a addinance, mu kawo Aisha gidansu ga mahaifanta su karɓe ta, su yahe mata duk laihin da ta yi, da mahaifiyarta da mahaifanta su sake wata sabuwar zamantakewa, saɓanin a ce mu ɗauko da ƙarfi mu kawo mu ce sai ta zauna. Duk da doka bata hana, bata ba kowa dama ba cewa ya kori wani ga gari ko ga anguwa ko ga gida. Amma dai tun da harka ce ta addini, to addini ya ba dama idan ɗan uwanka ya ɓata ma rai ka ce ba inda hake. So bisa ga wannan, Allah ya sa mun cimma nasara, mun roƙe su kuma mun jawo hankalinsu kuma sun gamsu, ko mun zo mun daidaita ta da su. Kuma yau gata da ni da ainihin ma'ajinmu ta mata, Hajiya Aisha, wadda ce mai kula da ɓangaren mata, ita ce mai aje mata sadda sun ka faɗo hannunmu a gidanta ko a gidansu. Alhamdulillah, ƙudurinmu ya cika yau wannan rana. Muna gode ma Subhanahu wata'ala, wanda shine sarkin kowa, shine da ikon komi, shine ka hisabi kan abubuwan da mutane sun ka aikata zaman su na duniya. Muna gode mashi, gare shi makoma take domin sakamako. Allah ya sa mu dace kuma ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya ƙara haɗa hankulansu. Kuma insha Allahu ba nan mun ka tsaya ba, muna bibiye da zamanta cikin gidan da rayuwar da za a gudanar. Mun zama intermediate tsakanin mu da mahaifanta, kamar yadda duk matsala al'adar mu ce, in matsala ta zo a wurin mu Ba mu fatali da ita mu sake ta a banza, muna biye da ita in Allah da har ƙarshen rayuwarmu ko ƙarshen ikonmu ko ƙarshen mulkinmu. Ko da mun sauka, 'yan bayanmu za su zo, muna barin record. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ya saka mu kowa da alheri, muna godiya. Kana muna faɗa masu biyan mu ko masu sauraron mu ga inda mun ka tsaya, kuma muna gode ma mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen tsallake da na Najeriya da na Zamfara. Allah ya saka musu da alheri bisa ga gudunmuwar da suke bamu da goyon baya da kuma irin suka hito a mutu ko a kan matsalolinmu. Allah ya saka musu da alheri, Allah shi biya su, muna godiya. Assalamu alaikum.
Yafe min duk abin da na yi miki a matsayina ina na uwata. Na aikata miki laifi da dama, don Allah ina neman tubarki, ki yafe kuma ki yafe min duk kurakurana.
Allah shi yahe mana baki ɗaya, kuma Allah ya shirya ki shirin addinin Musulunci.
Masu kallon mu, Aisha ce yanzu take ba mahaifiyarta haƙuri ga irin abubuwan da suka faru. A halin yanzu ta duƙa ta ba mahaifiyarta haƙuri, ta nemi tuba gare ta, kuma mahaifiyar tata ta karɓi tubarta kuma ta mata addu'ar shiriya, wanda a kowace uwa haka ake roƙo gare ta akan 'ya'yanta. Allah Ubangiji ka sa mu dace.
Abubuwan da suka faru. Don Allah ku yafe min komai ya wuce, duk kuskuren da na yi na dawo ni da na sani, kuma insha Allahu ba za ku ƙara ganin ko da makamancin haka nan ba, balle kuma shi. Don Allah ku yafe min.
Da farko za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana Yahuza Almajir Kasuwar Daji.
Malam Yahuza Almajir Kasuwar Daji. Ya kake da ita wannan yarinya Aisha da aka kawo a yau aka hannunta muku ita?
Ni wan mahaifiyarta ne.
Na'am.
Wan mahaifiyar Aisha ne.
Masha Allah. To wane farin ciki kake da shi na wannan matsala da Allah ya nuna mana an kawo ƙarshen ta, ga shi yau an hannunta muku ita gida kuma ta duƙa ta ba ku haƙuri?
Ai bai misaltuwa. Yadda ka san a yi man sabuwar haihuwa ne. Yadda nake cike da farin ciki kamar haka nake.
To wane fata kake mata ita yarinyar?
Ina fatan Ubangiji Allah ya shirya ta, ya shirya 'ya'yanmu da zuri'anmu gaba ɗaya. Kamar yadda ta faɗi cewa za ta gyara kurakuranta, ina mata fatan alheri haka. Allah ya ba ta iko na yin biyayya ma uwayenta da abokan zamanta da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Masha Allah.
Allah ya shirya ta, ya shirya mu gaba ɗaya, ya shirya addinin Musulunci. Kuma mun ji daɗi, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ba da ƙarfin gwiwa jajircewa irin wagga kamar yadda kuka yi haka. Ubangiji Allah ya ƙara ba da iko a jajirce, ci gaba da kuɓutar da mutane daga halaka irin wagga nan.
Masha Allah.
Allah ka ba da nasara daraja Annabi.
To amin, amin, sallallahu alaihi wasallam, muna godiya sosai. Farko za mu so ka gabatar da sunanka.
Sunana Umar Habibu.
Ban ji ba.
Sunana Umar Habibu.
Ya kake da ita wannan yarinya Aisha da aka kawo muku a yau?
‘Yata ce domin wana ya haife ta.
Ok, kai ƙanin mahaifinta ne kenan. A wane farin ciki kake da shi dangane da wannan al'amari da ke faruwa a yau na cewa ‘yarku ta dawo hannunku, duba da irin taƙaddama da abubuwan da aka kai ruwa rana a kansu?
To, farin ciki muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki game da wannan abubuwa da na faru na ainihin ita Aisha, bisa tattaunawa da an kai da ita da kuma shawarwari da an ka bata, ta ce na'am, ta yarda ta yi kuskure bisa ga yanayin da ta shiga na ainihin bin duniya ko na shiga wani yanayi. Don haka ta yi kuskure kuma ta roƙi afuwa ga ainihin uwarta mace da kuma ainihin uwaye maza. Muna fatan Allah shi karɓi tubanmu gaba ɗaya.
To wane tsari kuka ɗauka a matsayinka na ƙanin mahaifinta, wanda mahaifinta shi ne mutum wanda Allah ya kallafa ma kula da tarbiyyarta da sauran duk wasu haƙƙoƙa nata na a shari'ance kuma a addinin Musulunci? Wane shiri kuka yi don ganin cewa kun ba ta, kun kula da tarbiyyarta da haƙƙoƙanta domin ganin cewa wannan tsari da ta ɗauko na zama lafiya ta yi biyayya gare ku, cewa ta samu wannan biyayyar kuma kun samu wannan biyayyar daga gare ta?
Alhamdulillahi, dama gwargwadon hali a musulunce muna biye da tsari mai kyakkyawa game da tarbiyyantar da ainihin wannan yarinya a musulunce, kuma duk haƙoƙanta gwargwadon hali na tsakanin iyaye da ‘ya muna yi iyakar ƙoƙarinmu gwargwadon hali abin da Allah ya sauwaƙe mana.
So ga shi cewa auren da ake ta taƙaddama, wanda take iƙirarin cewa akan shi ne take ƙoƙarin ta ɗauki wata rayuwa ta daban saɓanin tarbiyyar da ku kuka ɗora ta a kai, kuma ga shi cewa an yi nasara ta raba auren, a duba da gudun kada wasu abubuwa na illa su iya bijirowa baya ko tunanin kisa ko makamancin haka. Mene ne abin da za ka faɗi dangane da ita wannan nasara da aka samu ta raba auren, da kuma wane tanadi ka yi domin ganin cewa a matsayinka na ƙanin mahaifinta an yi mata tanadi domin ganin cewa ta yi wani aure nan gaba wanda za ta zamo cikin farin ciki da kwanciyar hankali?
To, alhamdulillahi, dama na farko dai mun ji daɗin wannan al'amari da ya faru domin shiga tsakani, domin a fahimci juna a kai. Mu ɓangaren uwayenta da ɓangaren wannan hukuma mun tattauna game da matsalolin Aisha, kuma ta fahimtar da su cewa ga matsalolinta, wanda sun yi iyakar ƙoƙarinsu game da wannan abubuwa. Sannan kuma mu kanmu mun ba su wuƙa da nama, mun ce duk abin da ya dace sun ga ya dace su yi, a biye muke tare da shawarwarinsu. Bisa ga wannan ma, a lokacin da suka ba mu shawarwari, sun ka ce akwai wasu maganganu da za mu yi ko wasu shawarwari da za mu yi domin a samun nasara yadda za a saving ɗin rayuwarta. Mun ka ce to, su yi haƙuri, za mu zo gida mu ƙara shawarta cikin family ɗinmu. Bisa ga wannan shawarwari muka samu nasara, kuma muka je muka isar da saƙo gare su cewa bisa ga tsarin da ake ciki mun ba su wuƙa da nama game da wannan al'amari. Abin da muke fata, Allah ya sa wannan abu ya zama alheri kuma ya kasance shine ƙarshen wannan tarnaƙi na tsakanin Aisha da mu a ciki.
Masha Allahu. An sani cewa uwaye suna da hikinkimu da dabaru waɗanda ake amfani da su domin ganin cewa an ja yaro a jiki, kuma ya natsu, kuma an fahimtar da shi, ya karɓi abin da ake so ya karɓa na tarbiyya da shawarwari. A misali, kuna da irin wannan tsare-tsaren da kuke tunanin ku yi wanda ba zai zama da tsaurarawa ko ganin cewa an hantare ta, duba da cewa an ce wasu ma sun hitar da hannunsu daga sha'aninta? Kuna da wani tsari wanda zai jawo ta ga jiki ku fahimtar da ita har ta zama cewa ta koma yadda kuke buƙatar ta a rayuwa?
Na'am, alhamdulillahi, dama muna da wannan tsari ko lokacin da tana gidan mijinta, gwargwadon hali tana gidan mijinta, amma mun yi kyakkyawan tsari na yadda rayuwarta za ta samu natsuwa da inganci. A bisa ga wannan ma, a ƙoƙari muka yi muna yin communication ko kuma muna yin abun muna bincikar ta me take ra'ayinta, me a tsarinta, wane matsala take cin karo da ita. In ta faɗa mana kuma mu yi ƙoƙari mu magance matsalar, kuma mu ja hankalinta kawai yadda ya kamata bisa ga sharuɗan iyayenta da Allah ya aza mana tarbiyyantar ta ga hannunmu take. Bisa wannan kuma muna da kyakkyawan tsari da dama mun kai wanda yake wannan hukuma mun riga mun taɓa faɗa musu cewa ga tsarin da mun kai domin ingancin wannan rayuwa, kuma har sun yaba mana ga ainihin kyakkyawan tsarin da muka ɗauka game da wannan yarinya.
Masha Allah, to muna godiya sosai. Farko za mu so ki gabatar mana da sunanki.
Sunana Sadiya.
Ya kike da ita wannan yarinya da aka kawo a yau?
Ni na haife ta, mahaifiyarta ce.
Ok, mahaifiyarta ce, ke kika haife ta da cikinki? To masha Allahu, duba da cewa ga abun da ya faru an hannunta miki ita yau, za ki iya bayyana farin cikin da kike ji na an san cewa kowace uwa tana jin raɗaɗi a duk lokacin da aka ce ‘yarta ba ta tare da ita ko wata matsala makamancin haka ta faru, wane irin farin ciki kike ji na yau ga shi Allah ya dawo miki da ita hannunki?
Gaskiya ga dauran ina cikin ƙunci da baƙin ciki, rayuwata tana cikin tsananin baƙin ciki. Amma yau da anka dawo man da ita, na yi farin ciki kuma na yi murna. Kuma ina roƙo ga Allah ya shirya ta, ya daɗa shirya ta shirya na addinin Musulunci. Kuma ina gode maku bisa abin da kuka yi. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka maku da alkhairi, kuma Allah ya sa hakan ta dawwama.
To ga shi cewa ita hukuma ta gindaya miki wasu tsarin dokoki waɗanda a matsayinki na uwa wanda za ki kasance tare da ita, kuma an san ita tarbiyya tana farawa daga uwa. Kina ganin cewa waɗannan tsare-tsaren da aka gindaya kina iya kula da ita Aisha akan wannan dokokin domin ganin cewa tarbiyyarta ta samu tarbiyya mai ɗorewa?
Ƙwarai da gaske. Dama ina bakin ƙoƙarina, kuma yanzu zan ƙara bisa ga hakan. Zan yi iyakar gwargwado iyakar ƙarfina. Zan taimaka kuma zan tabbatar da cewa lalle ta bi ƙa'idar yadda aka san zamanta. Insha Allah, kuma ina fata Allah ya sa mana hannu, ya sa mana baki ɗayan mu.
Ta ɓangaren abin da ya shafi jan hankali da nasiha, wani irin shiri kika yi domin ganin cewa kin ja hankalinta kuma kin ba ta shawarwari Waɗanda suka dace a matsayinki na uwa wanda za ta fahimce ki?
To, shiri dama ina mata nasiha, ina gwada mata abubuwa na rayuwa waɗanda na dace ta yi tun farkon farin, kuma insha Allahu ina nan bisa kan ƙa'ida abin da naka yi. Ina kuma son Allah ya taya ni, ya sa mana hannu ga abin da naka faɗakar da ita akan shi.
Ita wannan hukuma, wane fata za ki mata dangane da shi wannan al'amari?
Ina fata Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya sa muku hannu, Allah ya sa hukumar ku ta ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ba ku sa'a bisa ga abin da kuka yi, Allah ya sa ku ci nasara 100%.
Masha Allah. To ga shi misali dangane da ita yarinyar, kina ganin cewa ke har ga Allah a cikin ranki kin yafe mata duk abin da ta aiwatar ko me kike gani?
Na yahe mata duniya da lahira, kuma har cikin zuciyata. Dama uwa ai ba yadda za a yi ta ƙi ɗanta, komi ya lalace tana nan dai tana roƙon shiriya gare shi. Ina roƙon Allah ya shirya ta, kuma ni na yahe mata duniya da lahira. Ina fata Allah ya shirya ta har zuwa iyakar rayuwar mu baki ɗaya.
Masha Allah. To muna godiya sosai. Masha Allah.
Na
Ki gabatar mana da sunanki.
Sunana Aisha.
Nana Aisha. Ga shi yau Allah ya sa an kai ƙarshen wannan matsala kuma an dawo da ke hannun mahaifanki, kuma ƙorafin da kike da shi Allah ta'ala ya sa an kai ƙarshen shi, abin da kike yake ya zama barazana gare ki Allah ya sa an walwale shi a yau. Wane farin ciki kike da shi dangane da haka?
Gaskiya ina cikin farin ciki sosai. Na an kawo ni wurin dangina kuma duk sun yafe min duk abin da na masu. Bisanin wannan matsala da anka samu, duk sun yafe min. Ina godiya ga Allah, ina kuma gode ma hukumar Human Right. Ubangiji Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya ba su nasara a dukkan aikinsu.
Amin. To wane yanzu shiri kika yi domin ganin cewa kin ma mahaifiyarki da dangin mahaifinki da danginki daga baki ɗaya da dukkan al'umma biyayya dangane da abin da ya shafi matsalar da ta faru a baya?
Insha Allahu zan kiyaye, zan yi biyayya a gare su da su kuma da dukkanin wani ɗan uwana da kuma kowa musulmi insha Allah.
Dangane da dokokin da aka ɗora miki, kina ganin cewa ba su yi tsauri gare ki ba, kina iya bin su ko?
Insha Allahu ba su yi tsauri gare ni ba, zan iya bin su ko da waɗanda sun ka fi haka insha Allah.
Me yasa kika aminta za ki bi wa'annan dokoki?
Saboda ina burin in kasance ‘ya wadda uwaye ke alfahari da ita. Ina burin haka.
Yanzu dangane da abin da ya shafi matsalolin da suka faru tun daga baya har zuwa yanzu, wane tabbaci za ki ba duniya na cewa wata matsala makamancin haka ba za ta ƙara faruwa ba, da kuma duk shawarwarin da aka baki tun daga kan hanyar kawo ki zuwa gida har zuwa yanzu da sauransu?
Shawarwari, to ni dai ba abin da zan cewa illa ni dai na gode ma Allah da kuma hukumar ku da kuma iyayena ma baki ɗaya.
Wane kira za ki ga masu hali irin wanda kika yi akan su bari ko su kiyaye?
Ina masu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya shirya su da ma waɗanda suke da hanyar za su aikata ko kuma da waɗanda sun ka hi ni. Ubangiji Allah ka shirya su, Allah ka yi masu mahita, a da Ubangiji ya bani mahita. Allah ka su ma ya nuna musu hanyar ba su mafita. Kuma ina masu fatan alkhairi ga dukkanin 'yan uwa musulmai. Bare ma mu mata mun fi shiga wannan halin na rayuwa. Allah ya kare mu, ka tsare mu ga sharrin shaiɗanu, ga sharrin kuma 'yan iska.
Amin, amin. To muna godiya sosai Aisha, Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.